Fiqihu, Allah ya gafarta musu, suka ce makaruhi ne mai azumi ya yi aswaki ko ya goge bakin shi. Suka ce saboda yin aswakin yana kawar da wannan bashi wanda Allah yake so. Sai Imamu Shafi'i ya ce kun yi kuskure, ai shi wannan bashi da bakin mai azumi yake ba yana fitowa daga asalin bakin ba ne, tiriri ne daga uwar hanji. Don haka ko an yi aswaki, wannan ainihin bashi yana nan zai dawwama. Don haka ba makaruhi ba ne yin aswaki da safe, ko yin aswaki da rana, ko da hantsi, ko da la'asar, ko da azahar, ko kusan magariba. Ba makaruhi ba ne yin amfani da brush da Maclean ko Close Up ko wane ne wajen yin buroshi ka tsabtace bakinka, ko da rana tsaka, ko da almuru, ko da bayan sallah magariba ko azahar, ko yaushe ne, ba makaruhi ba ne. Ko da kuwa kana cikin yin brush da Maclean ɗin sai ta kai brush ɗin naka ya zama ya dargaje, mai yiwa ya fasa maka baki har jini ya zuba, azumin ka bai lalace ba. Ko da bayan ka gama yin brush ɗin zaka je kana jin ɗanɗanon Maclean ko Close Up ko kuma wani abu makamancin haka daban, kana jin ɗanɗanon shi a cikin makoshinka, ba makaruhi ba ne. Amma dai abin da ake so, ka yi taka tsantsan, ka yi ƙoƙarin tsabtace bakinka ba tare da ka ainihin wato bashi ya wuce ba. Amma dan ka ji ainihin tiririn shi daga ciki, babu komai insha Allahu ta'ala.